يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصه بمحاسن سبق الكريم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
فبالاكتساب يكمل ناقصها.
To wanda ba shi da ragowar takan tsoruri sai ya samu cika abin da ya tauye shi.
وبالرياضة والمجاهدة يستجلب معدومها.
Abin da kuma mutum bai mallaka mara na daga waɗannan tadodi takan horar ransa da kuma koyawa kansa sai ya koye su.
نعم، ويعتدل منحرفها.
Abin da kuma ya fanɗare na daga ɗabi'unsa sai ya zama ya samu daidaituwa.
وباختلاف هذين الحالين يتفاوت الناس فيها.
Kuma a bisa sassaɓa wannan fannoni guda biyu ne mutane suke sassaɓawa a cikin waɗannan sifofi.
وكل ميسر لما خلق له.
Kowa daga cikin bayin Allah abin horewa ne ga abin da Allah ya riga ya halicce shi saboda shi. Ashabul yamini Allah ya hore musu su yi aiki irin na ashabul yamin. Ashabul shimali kuma abin da aka hore musu kenan su yi aiki irin na ashabul shimali. Allah ka sanya wa da cikin ashabul yamin, ashabul yaminin ma ka sanya wa cikin as-sabiquna as-sabiquna.
ولهذا قد اختلف السلف فيها.
Saboda wannan ne magabata suka yi saɓani a cikin wannan tadodi.
هل هذا الخلق جبلة أو مكتسبة؟
Shin irin waɗannan ɗabi'u wato a asalin halitta Allah yake halittar bayinsa da su, ko kuwa ɗabi'u ne waɗanda ba da su ake halittar bayi ba, bayan sun fito a sararin rayuwa suke koya?
وهكى الطبري عن بعض السلف.
Mallam Abu Jafarin At-Tabari ya kaito ga shashin magabata.
أن الخلق الحسن جبلة وغريزة في العبد.
Cewa su kyawun tadodi wato asalin halitta Allah yake ƙera mutum da su, kuma ɗabi'u ne da Allah yake kafa su tun ran gini ran zane. Amma wannan magana tana da matuƙar rauni. Annaba su ne Allah yake yi su kurin haka.
To.
Ya zama asalin halittarsu haka Allah yake halittarsu.
Na'am.
Amma wanda ba annabi ba koya yake, kwaikwaya ake.
Na'am.
Kamar da shugaba ya faɗa, illa anna abawaihi yuhawidanihi ko aw yunassiranihi aw yumajjisanihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bi'a ita take tashkilin waɗannan ɗabi'u da halaye. Ko da mun tafi akan magana da suka faɗa ɗin, wata ita ma tana da fuska, to amma Ubangiji bai lamunce kare raguwar waɗanda ba annabawa ba. Asalin halittar kowa haka Allah yake halittarsa, amma kuma in an fito sararin su annaba Allah ya shirya musu kariya ta musamman, zai tsare su, zai tsare musu wannan asali wanda ya halicce su a kansa. Amma wanda ba annabi ba, to Allah bai bashi wannan kariya ba, bai bashi wannan garkuwa ba. Don haka abin da Allah ya halitto ka da shi ɗin, to za ka tsinci kanka ne karan bara na farmake-farmake iri-iri. Da haka a ƙarshe abin da kai sa'a ya iya raguwa a tare da kai shine zai ragu a tare da kai, ko kuma Allah in Allah ya maka ta goma shi kai ɗin ya zama ba kai ƙasa a goyi ba, ka tashi ka dinga ƙoƙarin yaƙi da kankan, yaƙi da mubiƙatun da mulikatun, kai ƙoƙarin tsamo waɗannan ɗabi'un da halayen naka na asali, to sai Allah ya taimake ka sai ya baka nasara. Wannan shine abin da suke nufi, ba wai suna nufin cewa wato kowa zai zama da waɗannan ɗabi'u, ai ba zai ya zama hakan suke nufi ba.
Amma suna nufi asalin halittar dai, wato haka ake haifo mutane lafiyayyu sumul da su, ba wanda ake haifo shi maƙaryaci, ba wanda ake haifo shi mazambaci, ba wanda ake haifo shi macuci. Daga baya mutane suke koya.
وحكاه عن عبد الله بن مسعود والحسن.
Mallan Tabari ya kaito wannan bayani ga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Al-Hasan al-Basri.
وبه قال هو.
Shi ma al-Imam Tabari din abin da ya faɗa kenan.
نعم، والصحيح هو ما أصلناه.
To sahihu aka sa maka, ni sawabu aka sa.
الله يا والصحيح هو ما أصلناه.
Amma abin da yake ingantacce ko abin da yake daidai shine abin da muka asalanta maka, muka yi maka bayanin asalinsa, cewa ba dukansu ne. Shi alƙali yana akan ra'ayin cewa ba akan dukansu Allah yake halittar sauran bayi ba. Ana halittar sauran bayi ne a bisa ba'ali.
نعم.
Sannan kuma ta kan mujahada da riyada, mutum ya ƙoƙarin ya yagi abin da zai yaga ya ƙaro kuma akan waɗanda Allah ya halitto shi da su ɗin.
نعم.
Wannan shine abin da shi alƙali yake akai. Shi kuma al-Imam Abu Ja'far at-Tabari, kamar da ya ciro daga magabatan Sayyidina Ibn Mas'udin da Sayyidina Al-Hasan al-Basri, su kuma suna akan cewa a gaba ɗayan ma makarimin akan su ake halittar ɗan adam. Daga baya ne kuma ake gamuwa da irin abin da aka gamu da shi na annoba ta ɗabi'a, kuma ta halaka irin abin da aka ƙaddara za ta halakar.
نعم، وقد روى سعد عن النبي صلى
Wannan ya dace da kankan da ne muku a kwanakin bayan.
نعم.
Da aka zo kan daidai wannan shine na jawo muku wannan ai wannan hadisin da na sake ja a yanzu, kullu mauludin yuladu alal fitrati ko ala fitratil Islami. Na yi bayanin cewa malamai sun tafi zuwa ga fassara fitra a nan akan abin da ya shafi aƙida da imani. Na ce to ban ga abin da zai hana ya zama har akhlaqun su shiga ciki ba. To ashe akwai magabata ma manya-manya da suna akan haka. Ibn Mas'udin yana akan haka, Al-Hasan al-Basri yana akan haka, Abu Ja'far at-Tabari yana akan haka. Sun isa madogara.
وقد روى سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Sayyidina Sa'ad dan Abu Waqqas ya ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
كل الخلال يطبع عليها المؤمن إلا الخيانة والكذب.
Dukkan tada Allah yakan halicci mumini akan ta in banda tada guda biyu, da cin amana da ƙarya. Cin amana bai taɓa haɗuwa da imani ba, duk maciyin amana ba mumini ba ne. Ƙarya ba ta taɓa haɗuwa da imani ba, duk maƙaryaci ba mumini ba ne. In ji wa in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tadodi guda biyu Allah baya halittar mumini a kansu, da cin amana da ƙarya. Wannan ya ishe mu musan munin waɗannan ɗabi'u, munin ya munana, ƙazanta ta ƙazanta. Allah kiyashe mu, Allah ya kare mu. Kuma gashi suna daga sifofin da a yau sun mamaye al'umma: cin amana, ƙarya. Gulamun Nabi yana cewa sun zama ado ma a yau. Allah kiyashe mu tur da wannan ado.
وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديثه:
Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya faɗa cikin hadisin sa:
والجرأة والجبن غرائز يضعهما الله حيث يشاء.
Da tsaurin rai da tsoro tadodi ne guda biyu masu kishiyanta juna waɗanda Allah yake sa su a rawukan bayin da su. Wato da tsoro da sadaukantaka ba a koyarsu, in ji Sayyidina Umaru. Waɗannan in Allah ya yi ka sadauki to sadaukin kake kurin, in Allah ya yi ka matsoraci to matsoracin kake kurin. In an bi ta maganar Sayyidina Umar, wato matsoraci ba zai taɓa zama sadauki ba, sadaukin kuma ba za a taɓa wayar gari a same shi matsoraci ba. Duk sadauki kurin sadauki ne, matsoraci ko matsoraci ne kurin. To ai sadaukantaka ita ce tafi, Allah ka ba mu ita. Duk da shi yana cewa tun ran gini ran zane, amma ai ba abin da Allah bai iya ba.
وهذه الأخلاق المحمودة
Waɗannan tadodi ababen yabawa
والخصال الجميلة
To ni nan sharifatu aka sa.
الشريفة كثيرة.
To bayan jamilatun kuma aka ƙara da sharifatu? A'a. Yau ta zama ta yau mutamayyizu kenan yau. Wadil akhlaqul mahmudatu
نعم، والخصال الجميلة الشريفة كثيرة.
To.
وهذه الأخلاق المحمودة والخصال الجميلة الشريفة كثيرة.
To waɗannan tadori ababen yabawa da waɗannan ɗabi'u kyawawa maɗaukaka masu yawa ne.
ولكننا نذكر أصولها.
Sai dai mu za mu su da ambatan tushenta.
ونشير إلى جميعها.
Mu yi nuni zuwa ga baki ɗayanta.
ونحقق وصفه صلى الله عليه وسلم بها إن شاء الله.
Mu tabbatar maka da sifantuwar shugaba sallallahu alaihi sallama da waɗannan tadodi daki-daki.
نعم.
Za mu biyo su daki bayan daki, mu ambaci, mu ya fito waɗannan misalai daga ciki. Nauyin hankali, mima bayanin to yaya nauyin hankali yake kuma yaya manzo Allah ya sifantu da shi. Mu buɗo shafin jarumtar da sadaukantakar, mu ɗan yi bayani akan ta kuma mu ma bayanin irin yadda manzon Allah ya sifantu da wannan ɗabi'a. Sannan mu buɗo shafin karimci da sakin hannu da ungo-ungo, mu yi maka wata iddajiya ko shimfiɗa, sannan kuma mu yi maka bayanin irin yadda manzon Allah ya sifantu da waɗannan ɗabi'u har zuwa ƙarshen abin da alƙalin ya kawo.
فصل.
Wannan fasali kenan.
أما أصل فروعها.
Amma tushen rassan waɗannan tadodi.
وأنصر ينابيعها.
Da ƙundin nan na maɓuɓɓuganta.
ونقطة دائرتها.
Da ɗigon nan na da'irarta.
فالعقل الذي منه ينبعث العلم والمعرفة.
To shine hankali wanda shine ginshiƙin nasu baki ɗaya.
نعم.
Wanda daga gare shi sani da ilimi baki ɗaya daga ilimi suke ɓuɓɓugowa. To kuma daga ilimi kuma waɗannan ɗabi'un kuma suke kuma ɓuɓɓugowa.
ويتفرع نعم.
Ilimi, hankali shi ya haifi ilimi, ilimi kuma ya haifi nagarta. Ai dan haka Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Ba wasu ne masu tsoron Allah ba, ma'abota ilimi. Saboda ilimi shi yake haifar da tsoron Allah, tsoron Allah ko a ƙarƙashinsa dukkan waɗannan tadodin sun kunsu. Da haka shi hankali shine kakan nasu baki ɗaya. Shi ya haifi ilimi, shi kuma ilimi ya haifi waɗannan nagartattun tadodi.
ويتفرع من هذا ثقوب الرأي وجودة الفطنة.
Kuma daga wannan dai ƙundu, wato shi hankalin kansa kuma yana rassantuwa, ana samun rassantuwa da gare shi a samu goruwar ra'ayi, wato haskakewar ra'ayi.
وجودة الفطنة.
Da kuma kyawun haskanci.
والإصابة وصدق الظن.
Da dacewa da abin da yake na daidai a duk yayin da mutum ya ra'ayi, wannan duk reshi ne na hankalin.
وصدق الظن.
Da gaskatar abin da bawa yake zato a mafi yawancin lokuta, shi ma wannan daga rassan hankalin ne.
والنظر للعواقب.
Da hango ƙarshen al'amura, in Allah ya mutum baiwar hankali nunanne mai hangen nesa, abin da ba kowa zai hanga ba, kai nan da nan sai ka gan shi kamar gashi kana ganinsa. Abinda wataƙila sai bayan shekara 10, shekara 20 zai wakana, kai da zaran alamun nasa ko muƙaddimatin nasa sun bayyana, kai za ka san inda za a ɓulle. Wannan duk wato daga hankali yake rassantuwa, baiwa ce ta hankali da Allah yau ɗan adam take haifar da irin waɗannan. Amin.
ومصالح النفس.
Da masalahohin rai.
ومجاهدة الشهوة.
Ba abu mai daɗi irin Allah yau bawa irin wannan baiwar, amma tana da irin nata ƙalubalen, tana da irin tata matsala. Babbar matsalar ta, za a yi ta yawan saɓawa da mutum, za a yi ta rashin, za a yi ta yin barambar. Wanda Allah ya masa irin wannan baiwar, to zai sha wahala kuma za a sha wahalarsa. Shi da gaskiyarsa, su ma waɗanda ake saɓanin su ma da gaskiyarsa, saboda kowa iya gwargwadon hankalinsa yake kallon abu. To don haka a kullum sai mutum sai ya zama ana baran-baran da shi, saboda tunanin ba ɗaya ba ne, duban ba ɗaya ba ne, hangen ba ɗaya ba ne. Amin.
ومجاهدة الشهوة.
Da kuma wato yaƙi da sha'awar rai.
وحسن السياسة والتدبير.
Da kyawun iya tafi da lamarin bayi, da kyawun iya tafi da Al'amura ririta irin abin da Allah ya danka a hannunka shine tadbiri.
واقتناء الفضائل.
Da kuma wato tsororin tadodi waɗanda suke mafifita.
نعم، وتجنب الرذائل.
Da nisantar tadodi waɗanda suke makaskanta.
وقد أشرنا إلى مكانه منه صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa mun yi nuni zuwa matsayin shugaba sallallahu alaihi sallama a wannan fage na hankali.
نعم.
Tuni bayani ya gabata gare ka kaji yaya matsayin hankalin ma'aikin Allah yake.
نعم.
Mun ji bayani ya gabata cewa in aka haɗa halitta daga na farkonsu zuwa na ƙarshensu, da mutanen da aljanun da mala'ikun da kowa, duk kaunu, aka haɗa hankulan duk ka'inatin da Allah ya halitta, aka ɗauko hankalin manzan Allah, aka ɗauko hankulan sauran bayi, to hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a muƙabilin hankulan sauran mahankalta baki ɗayansu daga farkon kaunu har zuwa ƙarshe bai wuce kamar misalin ƙwayar rairayi ƙwaya ɗaya a cikin rairayin duniya gaba ɗaya ba. Wannan shine fintin kauɗin da hankalin manzan Allah yawa hankulan ka'inatu baki ɗayansu daga sama zuwa ƙasa. Amin. Don haka kuma wannan kuma shi kuma zai haska maka kuma irin fintin kauɗin da ya ba wa bayi a fagen ilimi, a fagen ma'arifa. Ya yi musu shalalleku tun da hankalinsa ya zama ya ba wa hankulan wannan rata, to iliminsa ma saboda gwargwadon hankalin gwargwadon ilimin. Daka ita shi ma ilimi in kana so ka ƙabalta da ilimin da Allah ya zazzaga wa shugaba, da ilimin da aka zazzaga wa ka'inatu daga farkon halitta har zuwa ƙarshe, to shi ma wannan shine kwatankwacin. Kamar kwatankwacin ƙwayar rairayi ne guda ɗaya daga rairayin duniya baki ɗaya. Ina fa daɗa jan hankalin ku, rairayin duniya ba na garinku ba, ba na ƙasarku ba, na duk duniya. Da rairayin Afirka, da na Asiya, da na Amerika, da na Latin Amerika, da na Europe, gaba ɗayan rairayin duniya. Wanda misali ake magana a kansa.
نعم. وبلوغه منه.
Abin ya fi ƙarfin zancen duk wani mai zance, ya fi ƙarfin tunanin duk wani mai tunani. Ai sai dai mu faɗa irin abin da malam da lamarin Shahabul Qadir ya gigita shi faɗa, sai dai mu ce mm, mm, mm. Eh, ko mu ƙarasa da yake ba waƙa ba ce mm, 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 mm. Abin lamarin ya kai ya kawo. Ai waƙa ce, shi yasa cikakken wannan sigar ta ban mamaki, wato mm, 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 mm. To saboda waƙa ce shine aka yanko aka ce mm, mm, mm. Abdul Qadiri ya tsere sa'a, ba su cimma ba.
نعم.
To kana ana zancen Shehu Abdul Qadir ma kenan, wai abin ya wuce ma magana, ya wuce misali. Ya ana zancen shugaban halitta, yaya shugaban halitta?
وبلوغه منه.
Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah wannan da wannan renanmu da mashayanmu da tarbiyyar Ƙadiriya ta bambanta da kowace. Ko da yaushe in za ka tsaya kai la'akari da mu, za ka ga ba wani wargi da ake kawai janibin ma'aikin Allah. Kowa a mahallinsa ake ajiye shi. Shehi yana nan a matsayinsa na shehinsa kurin, duk girmansa da muke gani, duk ƙaunarsa da muke yi, yana nan iya inda yake kurin. Amin, amin.
وبلوغه منه.
Da kuma isa tasa a cikin hankalin.
ومن العلم الغاية القصوى.
Aha, kaji ba? Ana gaya muku gwargwadon hankalin gwargwadon ilimin.
نعم.
Da kuma isa tasa a cikin ilimi makura wacce take ita ce mafi nisan makurar da wani mahaluki zai iya kaiwa.
نعم، الغاية القصوى التي لم يبلغها بشر سواه.
Wannan makura wacce wani ɗan adam bai taɓa isar ta ba.
وإذ جلالة محله من ذلك.
Kuma saboda girman ma'aikin Allah, girman mahallin ma'aikin Allah a cikin wannan fage na hankali da ilimi.
ومما تفرع منه متحققة عند من تتبع مجاري أحواله.
Haka kuma wato girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a fagen abin da ya rassantu daga hankalin abu ne tabbatacce, abin tabbatarwa a wajen dukkan wanda ya bibiyi magudanin nan na halayen ma'aikin Allah Sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya dubi ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zai tabbatar ya tabbata a bisa maƙurar ilimi, zai kuma tabbatar ya tabbata a bisa maƙurar hankali, saboda ba za ka kalli aikin ma'aikin Allah ka iya sawwaro cewa wani mai ilimi zai iya cimma irin wannan abin da ya cin masa bari har ya ɗaran masa ma. Ba za ka kalli wannan a hankalce ka fassarta wannan aiki nasa da madubi na hankali ka iya sawwaro cewa wani mai hankali zai iya cimma irin wannan mataki da ya cimma bare ma har ya ɗaran masa ba.
Waɗirada siyarihi.
Da kuma yaɗuwa da sanuwar labaran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa tala'a jawami'a kalamihi.
Haka na zai tabbatar da wannan duk wanda ya tsinkayi matattaran kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda suna cewa takallamu tu'rafu. Wani yayin fuska zaka kalla sai ta baka labarin ma'abocin fuska. To shi sayyidina Rasulullahi shine a sahun farko wanda da ka kalli fuskar tasa, fuskar tasa za ta baka labarin waye shi. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana
waghfir lana ma madha ya wasi'al لو لم تكن فيه آيات مبينة لكان منظره ينبيك بالخبر.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Ko ba saukar masa da alƙur'ani ba, ko ruwa bai ɓuɓɓugo daga tsatsakin tsakankanin yatsunsa ba, ko rana bata juyo da umarninsa bayan ta tafi za ta faɗi ba, ko wata bai dare saboda umarninsa ba, ko bai wata mu'jiza ƙwaya ɗaya ba, fuskarsa kullum ta ishe shi mu'jiza. Kalli fuskarsa kullum za ka san waye shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari.
Subhanallah.
Dama Allah bai turo shi da wata mu'jiza ƙwaya ɗaya ba mai tabbatar da gaskiyarsa, to fuskarsa kurin za ka kalla za ta tabbatar maka da gaskiyarsa, ta tabbatar maka da cewa wannan rasulullahi ne. Amin. Bayan fuskar kuma aikinsa ma haka, kalli aikinsa, duk aikinsa in ka kalle shi sai ya baka fassara cewa waye mai wannan aikin. Baya ga aiki, maganarsa ma haka take. Karanci kalmominsa, karanci zantukarsa, duk zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka tsaya ka karance shi, in dai kana da lafiyar ƙwaƙwalwa, to maganarsa kurin ta ishe ka ta bayyana maka waye mai maganar. Takallamu tu'raf, ku yi magana sai a san su waye ku, saboda kullu ina'in bima fihi yarshu, kowace ƙwarya abin da yake cikinta take zubarwa. Da Allah ya cika shi da hikima, don haka tumbuɗin hikima yake, ɓuɓɓugar da hikima yake, kwaran yadda hikima yake, saboda ita aka cika ta da shi. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Haka ita wannan hikimar ita kadai ta isa ta nuna maka in dai ka karanta lafiya tunanin naka yake, to zaka iya gano ko waye mai wannan maganar.
Wa husna shama'ilihi.
Kaga wataƙila a nan mai yiwa mu iya cewa in Allah ya bayar da tataccen hankalin ya baiwa sosai, to ko ba ta kan isnadi ba za ka iya tantance maganganun da ake dangantawa ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Za ka iya tantance magana duk da ta iya fitowa daga gare shi daban take, ba kamar kowace magana take ba. In kana da wannan hasken, hasken kuma yayi haske ya isa, za ka iya shaida haka, za ka iya gano. Kamar da su ahalullahi ba a wannan babin na baiwar hasken hankali ba, a babin hasken ma'arifa da Allah ke ba su, su suna gane wannan.
La ilaha illallah.
Ba ruwansu da isnadi su.
La ilaha illallah.
Shi yasa ake rigima sau da dama tsakanin sufaye da malaman hadisi.
To fa.
Wanda sufaye ba su fiye baiwa isnadi muhimmanci ba. Da dama daga hadisan da malaman hadisi suke raunata su, suke raunana su, suke illata su, suke aibata su, sufaye a wajen su waɗannan hadisai ingatattu ne ras.
Maganar manzon Allah ce, saboda da madubin haske suke kallon maganganun. Kuma akwai maganganun da malaman hadisi sun inganta su ga manzon Allah, sun tabbatar, amma a wajen sufaye ba su inganta ba.
La ilaha illallah.
Saboda babu wannan sinadarin na haske a ciki. Inda duk maganarsa take, in aka samu irin waɗannan bayan Allah suna shaidawa, suna ganewa.
La ilaha illallah.
Baya ga waɗanda su ba wannan matsayin suka kai gare shi ba, amma suna da matsayin da in suna da shakku akan ya faɗa ɗin ko bai faɗa ɗin ba, za su iya tambayarsa, za su iya ganinsa su tambaye shi abin da suke da shakkun a kansa: ya Rasulullahi, kai ne ka faɗa abu kaza kuwa? In shi ya faɗa ya ce ni na faɗa, in ba shi ba ne ya ce ba ni ba ne. Akwai daga bayan Allah waɗanda Allah ya musu wannan baiwa. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ka ba mu albarkacin su.
Amin. Wa husna shama'ilihi.
Da kuma kyawun tadodin ma'aikin Allah, su ma sun isa in ka tsaya ka karance su ka kalle su, su bayyana maka waye ma'abocin waɗannan tadodi.
Wa bada'i'a siyarihi.
Da ƙayatattun nan na labaransa, su ma duk in ka karance su za su yi ma bayanin waye ma'abocin waɗannan labarai.
Wa hikama hadisihi.
Da azance azancen nan na zancensa.
Wa ilmahu bima fi tawrati wal injili.
Da tsabar saninsa da abin da yake cikin Attaura da Injila, kai ka ce shine Annabi Musa ko shine Annabi Isa.
Na'am, wal kutubil munazzalati.
Da sauran littattafai ababen saukarwa.
Wa hikamil hukama'i.
Da saninsa ga hikimomin masu hikimomi.
Wa siyaril umamil khaliyati.
Haka na da irin saninsa, gamewar saninsa ga ilimin tarihi, yanda ya san labaran al'ummatai shuɗaɗɗu.
Na'am.
Wannan kaɗai in ka kalla ka ga waye mai wannan magana, ba malami ne da ya mallaki warƙa ƙwaya ɗaya mai bayanin ilimin tarihi ba, bawa ne wanda rana guda bai taɓa gurfana a gaban wani malamin tarihi ba, amma ga shi labaran halitta na farko da na ƙarshe duk ya bayar. Allah ya sanar da shi. Wannan shi ma kaɗai ya isa ya nuna maka waye shi.
Wa ayyamiha.
Da ranakun ƙasaitar waɗannan al'ummatai da suka shuɗe.
Wa darbil amsali.
Da irin yadda Sayyidina Rasulullahi ya gwanince wajen saba misali.
Wa siyasatil anami.
Da irin ƙwarewar ma'aikin Allah wajen siyasar tafi da al'umma, tafi da bayin Allah.
Na'am. Wa taqriri shara'i.
Ai babban abin da zai nuna maka irin wannan ƙwarewa, irin yanda kowa gani yake babu kamar sa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shugabanci ya isa shugabanci, wannan jagoranci ya isa jagoranci. An jagoranci kowa a makwarar kyawun jagoranci. Da haka kowa zato yake ai manzon Allah ba shi da iri na. Kowa gani yake manzon Allah ba shi da iri na. Yanzu Bilali gani yake ya fi Sayyidina Ali, ya fi Sayyidina Abu Zar, ya fi duk gani yake duk sauran nan ya fi.
La ilaha illallah.
Me ya jawo haka? Yanda aka abuce shi, yanda aka riƙe shi.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To shi kusa sayyidina Ali dama ba sai ka faɗa ba yanda yake jin kansa a wajensa.
Gaskiya ne.
Abu Zarrin haka yake jin kansa. Wannan Mihja'u haka yake jin kansa. Anasatu haka yake jin kansa. Barakatu haka take jin kanta. Hindu ɗan Abu Halata haka yake jin kansa. Bara ɗan Azibu, gaba ɗayansu sahabban nan. Akwai ƙaunin da ake cewa 100,000 ne da 20,000 da 4,000 adadinsu baki ɗaya. Allahu alamu da ingancin ƙaunin. Amma ba alin malamai sun faɗa. To duk 100,000 da 20,000 da 4,000 nan kowa fa jin kansa yake fa babu kamar sa a wajen manzon Allah ba. Da haka irin yanda ma aka abuce su aka yi musu mu'amala, shi kansa wannan mu'jiza ce mai zaman kanta.
Yaron ya samu gado.
Ya haka nake gaya muku in mun zo irin wannan, suna gaya muku cewa Amiru Jeshi Allah ya gada masa daga irin wannan, ya samu wani yanki na gadon ma'aikin Allah a wannan fannin na jagoranci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda yanzu ka gaba ɗayan mu duk wanda muka zauna da malam haka muke jin kanmu.
Gaskiya ne.
Yanzu ka gani haka nake ji na tun daga sauran ƴan uwana ƴaƴan malam har zuwa kan sauran almajiran malam, ni ganin kaina nake babu iri na a wajen malam. To kaga yaya ma kaji ya motsa shi yanzu shi ma haka yake jin. Yanzu kaga yayar mu Hajiya Alawiya ita ma haka take jin kanta.
Gaskiya.
Yanzu ka tafi kan dan autan mu ya azza, shi ma haka yake jin kansa. To To almajiran malam ma duk haka suke jin kansu. Yanzu kaga Malam Umaru haka yake jin kansa, yana ganin ba irinsa a wajen malam. Las ɗin da ga kunan da duk a gabana, kowa ya san haka a tare da kansa. To wannan gado ne daga gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu muwa.
آمين. وتقرير الشرائع.
Da kuma irin yadda manzon Allah ya tabbatar da al'umma shari'o'i cikin kwanciyar hankali, cikin ruwan sanyi, salin alin, babu wani ɗauki ba daɗi da aka yi wajen tabbatar da shari'ar.
نعم. نعم.
Salin alin ya kafa shari'ar, ya girka ta.
وتأصيل الآداب النفيسة.
Ba kamar da wasu suka yi ta balo ƙoƙo, za su kafa, za su kafa, kuma ƙarshe ba mu ga abin da aka kafa ba. Ba wani asari sai balo ƙoƙon, sai illa da suka jawo musulunci, suka jawo musulmi. Saboda daga wannan lokacin aka daɗa ɓari tsakanin musulmin ƙasar nan da waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan. Daga sannan aka daɗa rura wutar gaba a zukatan 'yan Najeriya, wanda duk ba musulmi a sannan ana ta wannan ɓaɓatin sai shari'a, sai shari'a, sai shari'a, sai suka ɗauka da su ake. Sai suka ɗauka kamar wani gangan ko musulmi suke a ƙasan za su yi musu kwaf ɗaya su murƙushe su. Don haka kururuwa sai Vatican, sai White House suka ta kai kururuwa, aka yi ta dangazo musu, aka yi ta an gizo musu. Mu kuma nan muna nan ƙandas pandas, ba abin da muka iya sai balo ƙoƙon, sai hayaniya, sai surutun kurum. Muka gama tsokano sama da kara, muka zunguro ƙiyayya da gaban waɗannan abokan zaman namu, kuma muka sake tulo musu gata da goyon bayan sauran kafiran duniya baki ɗaya. Mu kuma a nan ba ma tare da kowa. Shi kuma Allah ya san ƙarya ake, bari a ce ana tare da Allah. Shi ya fi kowa sanin ƙarya ne. An ɓata goma, ɗaya ba ta gyaru ba.
وتأصيل الآداب النفيسة.
Da kuma wato asalanta yanda ya asalanta ladubba waɗanda suke horon rawukan ‘yan adam a bisa kyawun ɗabi'o'i da kyawun tadodi.
والشيم الحميدة.
Da tadodi ababen yabawa.
إلى فنون العلوم التي اتخذ أهلها كلامه صلى الله عليه وسلم فيها قدوة.
Har zuwa dangogin ilimai waɗanda ma'abota waɗannan ilimai suka riƙi zancen zantukan ma'aikin Allah, waɗanda manzon Allah ya bayar da wani ɗan samfur na irin waɗannan ilimai masu tsada, ya zama aka riƙi irin wannan samfurin da ya bayar, ya zama shine fitila da ake haskakawa da ita a cikin ire-iren waɗannan ilimai.
وإشاراته حجة.
Suka kuma riƙi isharorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan ilimai nasu, suka zame musu hujjoji. Ko wata jayayya aka samu an yi a tsakaninsu ma'abota wannan ilimi, in akwai wani abu da aka riƙo komai ƙanƙantarsa daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zame musu raba gardama.
نعم.
Ai kamar ilimin fassarar mafarki.
كالعبارة. والطب.
Da ilimin likitanci. Wannan sai na Rasulullahi duk ya zura gugansa ya ɗebo lu'ulu'ai a cikin waɗannan iliman, ya fito da ma'abota iliman.
والحساب.
Da ilimin lissafi.
والفرائض.
Da ilimin rabon gado.
والنسب.
Da ilimin nasaba.
وغير ذلك.
Da wani wancananka daga sauran ilimai.
مما سنبينه في معجزاته إن شاء الله تعالى.
Daga abin da za mu kawo so mun taɓinsa mu yi bayanin wani yanki daga gare shi a lokacin da za mu zo mu maka bayanin mu'ujizozin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
نعم. دون
A babin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to alƙali ya ware fasali na musamman wanda ya bayanin wasu wato misalai da samfur-samfur na irin buɗi da baiwa da Allah ya sayyidina Rasulullahi a cikin kowane ilimi, a kowane fanni.
نعم. دون تعليم ولا مدارسة.
Ba tare da koyarwa daga wani makhluki ba, ba tare da kuma shi akan kansa ya ɗau wani littafi ya karanta ba,
ولا مطالعة كتب من تقدم.
ba kuma tare da tsinkaye a cikin littafin wanda ya gabata ba.
ولا الجلوس إلى علمائهم.
Don haka ma ai aka tsare sanin rubutun da karatun gaburansa gabanin annabta. Zama kafin annabta aka tsare masa da karatun da rubutun, saboda a bayyanar da mu'jizar tasa da gatan nasa da ƙasaitar tasa cewa Ba shi da wani malami, wala malami wanda mai jini a jika wanda za a gurfana a gabansa, wala malami da sunan littafi wanda za ka tasa shi a gaba da kai sai shi ka koyi abin da za ka koya ko ka naɗa abin da za ka naɗa a ciki.
نعم. Na'am. Na'am.
Da gaba ɗaya ma da rubutun da karatun sai aka dakata, aka jinkirtar da sanar da shi su.
Na'am.
Sai da aka sauka masa da wahayin tukuna, sai da wahayin ya riga ya gama tabbata, annautar ta riga ta gama tabbata, sannan kuma aka haɗo masa, aka cika sa ilimin nasa baki ɗaya, ya zama ba abin da aka rage masa, wala karatun wala rubutun, ba abin da ba koya masa, ba abin da ba sanar da shi.
Na'am. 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 بل نبي أمي لم يعرف بشيء من ذلك.
Bar Allah ya aiko shi tare da duk wannan baye-baye da haskake-haskake da buɗe-buɗe da sane-sane, amma Allah ya aiko shi yana annabi mai taƙama da wahayi kurum.
حتى شرح الله صدره.
Har Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya kimsa masa abin da ya kimsa masa.
وأبان أمره.
Ya bayyanar da al'amarinsa na irin wannan haskake-haskake da waɗannan ilimai da sane-sane.
نعم. وعلمه وأقرأه.
Ya sanar da shi ilimi da kansa, ya karantar da shi ilimin, shi Ubangijin kai tsaye.
يعلم ذلك بالمطالعة وبالبحث عن حاله ضرورة.
To ana sanin ire-iren wannan baye-baye da Allah ya ga Sayyidina Rasulullahi a bisa tilas takan tsinkayen labarai da tarihan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma binciken halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وبالبرهان القاطع على نبوته نظرا.
Haka na akan san wannan a yanke takan dalili na hankali, dalili wanda yake mai yanke hanzari.
فلا نطول بسرد الأقاصيص.
Don haka tunda ta kowane fanni ka biyo, wannan abu ne wanda ba abin musawa ba a tare da Sayyidina Rasulullahi, sawa'un ko ta fuskar naƙali ka biyo ko ta fuskar aƙali ka biyo, dukkan abu ne wanda babu mai ja da shi. To don haka ba za mu tsawaita da jeran to labarai ba na cewa sai mun tabbatar maka da waɗannan fannoni a janibin Sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم. وآحاد القضايا.
Ba za mu tsawaita da ambatan ɗaiɗawan wato misalai na wasu al'amura da suka faru inda Sayyidina Rasulullahi ya bayyanar da wasu daga irin waɗannan ilimai ba.
نعم. إذ مجموعها ما لا يأخذه حصر.
Wata nukuta a nan da ya kawo ya ce ahadu, cewa hafaji jam'i ne, amma ba kamar da muke zato ba.
نعم. To.
Sai mu ɗauka yanzu an ce maka ahadu jam'in me?
Ahadu.
Me za ka ce? In dai ɗaliban Arabiya ne kai, cewa za ka yi jam'in ahadu ne. To ba jam'in ahadu ba ne, jam'in wahidu ne.
To.
A larabci ahadu ba shi da jam'i.
To.
Wata buwaya da ƙasaita ta Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ce ƙul huwallahu ahadun, sannan kuma ita ahadun ɗin ya zama tana da jam'i, ba ta da jam'i. Ahadu ba ta da jam'i, hatta a harshen ahadun ahadun ɗin ce kurum, ahadun ɗin ce. Don haka bai ce ƙul huwallahu wahidun ba. Akwai inda ya farfaɗa ɗin, ya amfani da wahidu ɗin, amma a nan da yake so ya fito da cewa ƙwallin ƙwaltallin taljallin jal yake, sai amfani da ahadu ana ce ƙul huwallahu ahadun. Hatta a arabiyancin ahadu ba shi da jam'i. Ahadu ba jam'in ahadu ba ne, jam'in wahidu ne. Jam'in wahidu ne kamar da suka faɗa a nan.
نعم. إذ مجموعها ما لا يأخذه حصر.
Saboda abin tattarawar waɗannan baye-baye da buɗe-buɗe waɗanda Ubangiji ya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to gara in daɗa in daje muku dan kan na babbaya da ƙura. Yanzu yanzu ‘yan gaza gani sai su soma, ya za a ce ba jam'in ahadu ba ne? Eh, ba jam'in ahadu ba ne.
Allah gabta.
Ai kamar shahidu ne.
Na'am.
Wahidu kamar shahidu.
Na'am.
Aka yi jam'in wahidu akan ahadu, aka yi jam'in shahidu akan ashhadu. Ai ana jam'anta shahidu akan ashhadu. Ashhadu jam'in shahidu ne. To don haka ahadu jam'in wahidu ne. Irin yanda ashhadu ya zama jam'in shahidu, to haka ahadu yake jam'in wahidu.
Shahidin yana da wani jami'i ko shi kenan?
Yana da shi mana, sai ka ce ba kai ba? Ba jam'i ba, jam'o'i. Yana da jam'o'i. Ma'auni, na baka wannan assignment ɗin. Ai amaliya ce zaka samu an yi ta doguwa a nan. Da kar ka jinkirtar da mu da ita a nan. Musamman ban riga na yi ta na fidda natija ba, yanzu sai in a nan zan yi muku ita amaliya.
A ban masa dai kawai.
To shikenan, na bar maka ita. Ya kawo muku, ni ma ya kawo min in yayi. Ba kai tsaye aka tafi ya zama hakan ba. Akwai sauye-sauye da aka yi a cikin kalmar.
Na'am. Iz majmu'uha ma la ya'khudhuhu hasrun.
Saboda abin tattarawarta al'amari ne wanda wata ƙirga ba za ta iya kewayewa ba, za ta iya tsarewa da gaba ɗayan irin waɗannan baye-bayen da buɗe-buɗen da Allah ya ga sayyidina Rasulullah. Babu wani adadi da zai iya haɗewa da su.
Wala yuhidu bihi hifzun jami'un.
Duk haddar mai hadda, duk tsarewar mai tsarewa, in ma ba a haddar ba a littafi ne, to ba wani littafi guda da zai iya tattare gaba ɗayan waɗannan baye-baye waɗanda Allah ya wa sayyidina Rasulullah. In ƙirji ne da zai tsare, to babu wani ƙirji da zai tsare ko ya haddace ko ƙwaƙwalwar da za ta haddace ta kiyaye gaba ɗayan baye-bayen da aka yi ma'aikin Allah ɗin. Da ƙwaƙwalan, da ƙirazan, da littafan, kowa sai dai ya tsare gwargwadon abin da Allah ya nufa zai iya tsarewa.
Na'am. Wa bi hasabi aqlihi kanat ma'arifuhu sallallahu alaihi wa sallama.
Gwargwadon irin wannan makeken hankali da Allah ya shimfiɗa wa shugaban sallallahu alaihi sallama, to gwargwadon kuma irin yadda aka shimfiɗa masa ilimin da sana-sana.
Na'am. Ila sa'ir ma allamahu Allah ta'ala wa atla'ahu alaihi.
Har zuwa sauran abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanar shi ya kuma tsinkayar da shi a kansa.
Min ilmi ma yakunu wa ma kana.
Na daga ilimin abin da zai kasance wanda bai riga ya kasance ba, me kenan? Gaibu kenan. Da ilimin abin da ya riga ya kasance amma ya wuce, ba wanda ya san ma an yi shi ya wuce din, shi duk an sanar da shi. Da wanda ya kasance a baya daga abin da ba wanda ya san shi sai Allah, an sanar da shi. Da abin da zai kasance a nan gaba wanda ba wanda Allah ya sanar, to shi Allah ya sanar da shi.
Na'am. Wa
An sanar da shi ilimin gaba da baya.
Wane mutum?
Da abin da ya gabata da abin da ya jinkirta da Allah ya sanar da shi.
Na'am.
Bare kuma wanda ake ciki.
Wane mutum? Wa ajaibi qudratihi.
A bisa turmuza hancin jahilai Da suke haushi suna ɓaɓatu suna ƙaraji, wai an ce manzon Allah ya san gaibu, don haka wai an mai da shi Allah.
Ai da gaske.
Jahili ya ji daɗinsa.
Wane mutum? Wa ajaibi qudratihi.
Kuma abin mamaki, suna tunƙaho da Alƙur'ani, suna tunƙaho su ne mahaddasa, su ne makaranta. Gashi ni hatta ni ɗin nan da ina dai roƙon Allah ya bani Alƙur'anin, koyansa nake har yanzu, ni ban iya ba kuma ba ni da shi har yanzu, amma ina fatan ni ma Allah ya bani ɗin. Amma 'yan cim ɗin ayoyin da suke kaina, ni kaina yanzu nan sai na kawo ayoyin da Allah ya faɗa ƙarar cewa sai ya sanar da shugaba gaibu.
Wane mutum?
Amma na rasa haddata su, wani ƙur'anin suka haddace ne na daban, ba irin wannan mu da muke karantawa ba. To in dai ba wani ƙur'anin suke karantawa ba, yanzu ƙur'anin duk da yake hannun musulmi gashi nan, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasulin. Yanzu in dai mutum alƙur'anin da yake hannun musulmi shine a hannunsa, yanzu ya iya harɗewa gaban mutane ya kama lasifika ce manzo Allah bai san gaibu ba, ga wannan nasin na alƙur'ani. Ya jawo aya wai ba wanda ya san gaibu a sama da ƙasa sai Allah. To dama waye ce akwai wani wanda ya san gaibu a sama da ƙasa in ba Allah ba? Waye ya san gaibu? Ba wanda ya san gaibun sai Allah. Amma kuma a ina Allah ya ce kuma da ya sanin kuma baya sarar da wasu? Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma abin tambaya, shi masanin gaibun Ubangiji kenan tabaraka ta'ala yana sanar da wasu gaibun ko baya sanarwa? Shine abin tambaya. Ba mai ja akan cewa ba masanin gaibu sai Allah. To abin tambayar, shi masanin gaibun Rabbul Izzati subhanahu wata'ala yakan sanar da wasu ko baya sanarwa? Yana sanarwa. Kuma abin mamaki, akwai ire-iren waɗanda aka sanar gaibin, akwai misalai na sanar da gaibin, su da kansu ma za ka ji su a bakinsu suna hakaitarwa, amma na manzan Allah ne suke ƙaryatawa, suke musawa.
Amma ban taɓa jin sun musa karaman nan ta Sayyidina Umaru ba. Ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal. Wannan karamar da Sayyidina Umaru yayi gaibu ce ko ba gaibu ba?
Gaibu ce.
Amma ban taɓa jin shakkin da ya musa wannan ba. Amma shugaban halitta a ce ya san gaibu, wannan atibal. Allah ya tabbatar da mu akan shiriya. Wanda suka saki layi, Allah ka shirye su.
Amin.
Mun kuma Allah ka tabbatar da mu akan doron istiqama.
Amin. Wa ajaibi qudratihi.
Ai daga inda Allah ya ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam, ai an gama magana. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Gaibu ilimi ne ko ba ilimi ba ne?
Ilimi ne.
Duk ilimi Allah ya ce ya sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu. A da ya san gaibu ko bai san gaibu ba? A da bai sani ba. To Allah ya ce ya sanar da kai abin da a da baka san shi ba. Gaibu yana da ciki ko baya ciki? Yana cikin abin da a da bai san shi ba ko baya ciki? To Allah ya ce ya sanar da shi, a da ne bai san gaibin ba, amma daga baya da Allah ya sanar da shi kuma ya sani. Sai yaya kuma?
Shikenan.
Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Amin.
Wa ajaibi qudratihi.
Da mamake mamaken ƙudurar Ubangiji da aka kwayo ma'aikin Allah ake nuna masa, babu dare babu rana.
Wa azimi malakutihi.
Da zunzurutun girman ƙarfin masarautar Ubangiji tabaraka ta'ala, da masarautarsa ta sama da masarautarsa ta ƙasa da sauran masarautu ma waɗanda ba saman ba ba ƙasan ba.
Qala Allah ta'ala.
Ba abin da Allah bai tsinka da sayyidina Rasulullahi ba. Wasu ma an musu a cikin arzikinsa, a cikin albarkacinsa, bare shi. Yanzu Annabi Ibrahim ba Allah ya masa wannan buɗin ba? Kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. To Annabi Ibrahim kenan da ya samu wannan a cikin arzikin manzon Allah da albarkacin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama.
Qala Allah ta'ala.
Kuma gashi waliye ma suna yi mana irin wannan tahaddusin da ni'imar Ubangiji, irin su Shu'abul Qadir suna faɗa shi dan da ita wannan duniyar tamu a wajensa bai mai da ita a bakin komai ba, bare sanin abin da yake cikinta. Cewa ya duniyar gaba ɗaya ce tana tafinsa, yana juya ta yadda ka san ƙwallo, ya ce kamar ta maula haka duniyar take a hannuna. Uqallibu ha fi rahatayya, ka kuraci, ka kuraci shine ƙwallon bal. Kuma wannan ya daɗa tabbatar maka bisa sani ya faɗa abin da ya faɗa, ba shaci faɗe ba. A zamaninsa wa ya san duniyar ƙwallo ce, amma ya ce ga ta duniyar a hannuna kamar ƙwallo, a tafukan nan na guda biyu, ya ce ina mulmula ta ina juya ta kamar ƙwallo. Shekara 900 da ‘yan kai, an doshi shekara 1000 yanzu da wannan magana. Shekara 1000 da ta wuce, waye ya san duniya ƙwallo ce? Duk zato ake yadda za ka shimfiɗa kafe ta haka duniyar take a shimfiɗe. Irin musamman ma wasu lafuzza na Alƙur'ani da suka zo mutane suka ruɗu da su, inda Allah yake kwatanta kamar wato shimfiɗe ƙasar da shimfiɗa. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. To kaga in an zo a nan sai a dinga ɗauka a shimfiɗa ce, a shimfiɗa take haka. Amma yanzu gashi Allah ya kama, ko da ke har yanzu fa akwai masu ja da wannan, har yanzu akwai masu musu, akwai waɗanda ba su yadda duniya ƙwallo ba ce har yanzu. Amma dai sun yi ƙaranci a yanzu, ya kamata ya zama sun yi ƙaranci. Ko da ke akwai wasu abubuwan da mun yadda da su a da, amma bincike ya nuna ba haka suke ba. Yanzu kamar da na gaskata da ake cewa sun je wata, sun hau kan wata, amma a yanzu akwai bincike da wasu scientist ɗin suka yi na wasu sauran duniyoyin, kamar scientist na ƙasar Rasha. Amerika ita ce take wannan da'awar ta cewa ta hau kan wata, har 'yan sama jannatinta akwai hotuna da ake nuna sun je sun kafa tutar Amerika a doron wata. Su masana kimiyya na Rasha sun bi wannan a yanzu, sun yi dogon bincike, sun ce ƙarya Amerika take, ba taɓa hawa wata ba, ƙarya take. Sun ce a lokacin da Amerika take wannan da'awar ta hau wata, suka ce sun fi Amerika ci gaba, sun fi Amerika wayewa. Irin kumban da ke harba a sararin sama a wajensu take siyan su mizan ɗin da suke harba shin su suke sayan musu da shi. Suka ce kuma a lokacin da Amerika take wannan da'awar su kansu ba su kai ga wannan ci gaban ba. Suka kuma yi calculation, suka Yi wato tahalili, suka yi analysis na hotunan da Amerika ta yada na cewa ga gashi sanda yake tafiya, ga irin hotunan da yake turowa na abin na sun a bisa mataki na ilimi ƙarara sun yi muƙarana, sun fito da ƙaryar Amerika. Sun yi muƙarana da lokacin, saboda lokacin abu ne kana gani a faifan da ake nunawar kowane sakan da abin da yake ƙasa da sakan ma gashi nan alƙalami yana ta murzawa, yana nuna, yana nuna. Da aka ta wannan alƙalman sai suka ƙiyasta irin gudun da wato wannan mizali yake yi, shi kumban American da ta harba, ta kan wannan lissafin da yake a jikin fim ɗin, sai suka ƙiyasta kenan a kowane minti yana gudun kilomita nawa kenan, a awa ɗaya yana gudun kilomita nawa kenan. Sun ce sun je watan a cikin kwana kaza, sai suka biyo suka yi calculation, suka auna da wannan hoton da su Amerikawan suka bayar, sai ga lissafai sun fito mabambanta. Da haka yanzu kamar irin wannan, yanzu wannan labarin a waje na ni bai inganta ba.
An fi yadda da na Rasha.
Ba saboda yana na Rasha ba, saboda hujjoji na ilimi suka bayan na gamsu da su.
Na'am.
Hujjoji suka bayan na ilimi, sanda na gaskata ban ga wani abin da zai hana ba. Har yanzu kuma ina kan wannan.
Na'am.
In istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani. Duk ran da Allah ba dan adam wannan ikon zai iya kaiwa, ba wata ba, abin da ma yafi wata zai iya kaiwa gare shi. Ba wani abu ne, ba wani abu ne mai dada ƙasa ba.
Na'am, na'am.
An hawo wata sai me? Menene watan?
Gaskiya ne.
Muje.
Allah ya
Amin. Amin.
وقال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
وعلمك ما لم تكن تعلم.
Ubangiji ya sanar ka abin da baka riga ka san shi ba.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Falalar Ubangiji gare ka da wannan ilimi wanda ba taɓa bai waninka irinsa ba. Falalar da Allah ya maka da wannan faffaɗan ilimi, falalar ta isa. Girmanta ya girma.
حارت العقول في تقدير فضله عليه.
Hankula sun diririce a cikin ƙaddara irin wannan fifiko da Allah ya ba wa Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu.
Wannan ilimi da aka kwarara masa har Allah yake cewa wa kana fadlullahi alayka azima.
Na'am.
To duk hankalin mai hankali zai ɗimauce, zai kasa fahimtar yaya wannan falala da Allah ya ba manzo Allah take.
Na'am. وخرست الألسن دون وصف يحيط بذلك أو ينتهي إليه.
Haka na harasa sun bebance koma bayan wata wasaftawa wacce za ta iya kewayewa da bayanin wannan falala gagaruma hamshakiya wacce Allah ya ba wa Sayyidina Rasulullahi a fagen ilimi.
أمانا من الأهوال يا خير عالم بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير عالمي وصلي على المختار من آل هاشمي شفيع الورى